Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana neman hanyar da za a kashe Ɗan Bello.
A tsakiyar titi za a halbe mu, a kashe mu, ba komai mun ji, ai dai ƙasar mu muke ba ƙasar wani muke ba. Duk abin da za a mana anan sai da mana, amma gaskiya ce sai mun yi wa ƴaƴan da jikokin mu yaƙi in Allah ya sa. Daina jin tsoro, ka daina lakurewa, kana ɓoyewa, kana tunanin abin da yake shine haƙƙinka kuma shine gaskiya ko shi ya kamata a yi a canza, ka ce za ka yi shiru ka bari abubuwa su ci gaba tafiya da yadda suke. To haka ne ma mutane suke ƙara lalacewa, jahilai da marasa ilimi suke ci gaba da hawa kan kujerun mulki, suke ɗiba abubuwan ka, suke hana ka ci gaba, kuma suke sa jiniya su zo su wuce ta gefen ka, amma baka matsa da motar ka ba su samu bulala su shauɗa maka, kuma koma gida ka je ka makale ka laɓe. Ka daina wannan tsoron, ka fito.
Da wasa da wasa dai a gurin 'yan siyasar Najeriya, Ɗan Bello ya zama abin da Bahaushe ke cewa ƙadangaren bakin tulu, a kashe ka a kar tulu, a barka ka ɓata ruwa. Wato dai Ɗan Bello ya zame wa 'yan siyasar Najeriya alaƙaƙai, domin idan sun kama shi idanun 'yan Najeriya zai ca a kansu. Kuma tabbas 'yan Najeriya zai wahala su zira ido suna kallo idan aka ce an kama Ɗan Bello. Ta gefe guda kuma idan 'yan siyasar Najeriya suka ƙyale Ɗan Bello ba su kama shi ba, to nan ma dai ba su tsira ba, domin kuwa zai ci gaba da fallasa su da ya musu tonon silili. A yanzu haka dai babu wani matashi ko dattijo a kaf faɗin Najeriya da yake tonon silili yake kuncewa 'yan siyasar Najeriya zani a kasuwa kamar Ɗan Bello, inda yake zurfafa bincikensa ya kuma zo ya sanar da duniya akan shafinsa na TikTok, wanda a yanzu idanun 'yan Najeriya da dama ya buɗe a sanadin Ɗan Bello, wato a sanadin irin fallase-fallasen da yake wa 'yan siyasa. Har wasu ma yanzu na kiran Ɗan Bello da suna gwarzon shekara. To amma wai wane ne wannan Ɗan Bellon ne? Bari ku ji daga bakinsa a taƙaice.
Ni sunana Bello Galadanci ne, ɗan asalin unguwar Galadanci ne a ƙaramar hukumar Gwale da ke nan birnin Kano. An haife ni a wani gari da ake kira State College da ke jihar Pennsylvania a Amurka. Na yi karatu a Ula Albab, na yi karatu a Pennsylvania State University inda na yi digiri ina na farko. Na yi digiri na biyu a ƙasar China a wata Zhejiang Normal University, sannan kuma a nan na yi digiri ɗina na uku, wato PhD kenan.
Tun ba yanzu ba Ɗan Bello yake yin bidiyo yana fallasa al'amuran 'yan siyasar Najeriya, amma kuma bai taɓa shiga cikin ciki ba ya zaƙulo zaƙulalliya kamar a wannan karan, inda ya fasa ƙwai mai warin gaske akan badakalar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan man fetur ɗin ƙasar. Inda bayan Ɗan Bello ya fasa wannan ƙwai, sai kuma gashi wani mutumi wanda da alama ba shi da wata alaƙa da Ɗan Bellon ya sake yin wata magana akan badakalar man fetur ta Bola Ahmed Tinubu, inda maganar tasa ta yi kama da ta Ɗan Bello, wanda hakan ne kuma ya nuna cewa akwai ƙamshin ƙamshin gaskiya a cikin maganar Ɗan Bello, tunda dai har bayan shi wani ma ya yi magana irin tasa. Ga kuma maganar wadda mutumin ya yi akan badakalar man fetur ɗin Najeriya irin wadda Ɗan Bellon ya yi, wanda shafin ATP Hausa suka wallafa.
Sannan mutanen da suke so a saukar da mai, mai ba zai sauka ba, saboda shi shugaban ƙasa shi ne dama mai wando, kuma ya saya Ajib. Ajib kuma suna da rijiya 17 na mai a Niger Delta wanda ni na sani an saye su, kuma yana da refinery wanda Wale Tinubu yake, sannan kuma akwai Kule Tinubu Junior, su ne suke running wannan refinery a mota, ba ma a Najeriya ba, a mota. Refinery dama sun an ba da shi a yanzu, amma sun saya nasu ne. To in suka ɗauka crude oil daga nan za su je su tace ci a sha, su dawo kuma su sake kuma su bamu, mu sayar muna kuma a nan kuɗin mu. To kaga automatically saukan wannan mai in babu. Saboda haka matasa ina ba su shawara, kada su je a kashe muna su, muna son su 2027. Magana saukar da mai babu shi, su dawo kowa ya nemi ƙuri'arsa. Ka nema kawai voter card ɗinka ka riƙe, katin zaɓenka kawai, in ba ka da shi ka same shi ka riƙe. Shi ne na cire fuel subsidy, ka zaɓa kawai. Idan in an dongola ƙuri'a wajen za ka zaɓa ko za a cire fuel subsidy ko ba za a cire ba. Amma wannan yanda za a sayar da buhun dawa 110,000, buhun masara 120,000, buhun shinkafa talaka ba zai iya ci ba.
Hakika yanzu ba iya Ɗan Bello kaɗai ba, kusan gaba ɗaya matasan Najeriya a fusace suke, kuma fusatar tasu suna yin ta ne akan Buhari da Tinubu. Don haka bari ku ji abin da wata matashiya take faɗa, inda take magana akan lokacin farkon fara wannan zanga-zangar, inda matasa suka je ƙofar gidan Buhari a garin Daura, suka banka wuta a ƙofar gidan kuma suna ta ihu suna cewa ba ma yi ba ma yi.
Har daga ƙarshe dai aka sasanta, matasan suka yi gaba. To wannan fusatacciyar matashiya dai akan wannan abin ta yi magana.
Na san duk mutane ku su ankara da me ake nufi ba, amma ni babban bakin ciki na da ba a bar 'yan Daura sun kona gidan Buhari ba.
Wallahi.
Kullum ku tuna, wanda ya sa ma maciji a ɗaki ya fi macijin illa.
Gaskiya.
Duk wani hali da za mu shiga, ya faɗa dama ya tafi za a yi kewan shi da plans ɗin shi ake duka wannan mulkin, kun gane?
Wallahi.
Kuna kallon mutumin nan ne, wallahi wanda ya sa ma maciji a ɗaki ya fi macijin illa. 'Yan ƙasar nan sun kasa ganewa. Tun akan Buhari ya kamata mu give up, ba mu taɓa tunanin za mu fasa kankara mu samu tsutsa ba, wannan har da tana a ciki. Bayan tana mun ga makamai ma masu cutar da mu ɓoye a cikin ice. To don haka mu mun gaji, kawai a canza.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau abin ya yi hos. Yau abin ya yi hos a Kaduna. Yau abin ya yi hos a Kaduna. Yau abin ya yi hos a Kaduna. Ko kuma bara uba. Kai, yau Kaduna ta ɗiba fa. Subhanallahi.
To yanzu dai saƙonni na ta yawo ko'ina da ko'ina a kafafen sadarwa cewa Ɗan Bello ya bi a hankali, ya kula, ya yi taka tsantsan, domin kuwa tabbas rayuwarsa tana cikin babban haɗari. Inda wasu ke cewa ai ba za a iya kama shi ba saboda ba a Najeriya yake ba, yana can zaune a ƙasar China. Lalacewar Najeriya ta kai inda ta kai. Bari ku ji wani saƙo daga bakin wani ɗan Boko Haram wanda ya tuba, wato wanda ya tuba ya daina harkar Boko Haram ɗin, amma bari ku ji abin da ya ce.
Wai yaushe muka yi lalace wanda har tubabban Boko Haram zai zo ya dinga magana irin haka? Ku ji shi dan Allah.
Kai za ka tayar ta'addanci, dama asalin mu tubabbun Boko Haram ne. Dama daga ina muka fito? Sai mu ƙara koma jejin mu. A dama ko wanda ya ajiye mu ne, nawa Zulum din yake ba mu a wata gaba ɗaya? Sai mun ka bindiga yake sallama mu sai na wata. Gutsun uwarsa. A ba sai mu koma jejin mu ba, wanne wahala ne ra zo ana ta ba jama'an gari. Eh, luran soro a dindiya na rikon niyan bawo. Ka taka ka yanka, wannan shine addini.
Wallahi sai mun yi.
Wallahi sai mun yi. Daman tubabbun Boko Haram mu.
Rara kai kuma dan gutsun uwar.
Allah ya kyauta. To sako ya zuwa ga gwamnatin Borno, domin mu ne wanda idan muka yi maganan mu muna da tabbacin yana zuwa inda ya kamata. Wayannan 'yan Boko Haram ɗin da suka baɗa da kansu suka ce su tubabbun Boko Haram ne. Muna so a ɗauki mataki a kansu domin sun ce za su koma jeji. Duk da mun san cewa idan sun koma jejin ma mu za su gani. Domin wahalar da muke ba su a jeji ne yasa suka kawo kansu da kansu. Kuma gwamnati mai adalci ta karɓe su kamar yadda dokan ƙasa ya tanadar. To a yi amfani da dokar ƙasa kamar yadda waɗannan suka fito suka yi wannan bayanin, a ɗauki mataki a kansu. Ba ƙarfinmu suka fi ba. Wallahi har yanzu Boko Haram ba ƙarfinmu suka fi ba a garin Borno. Kuma wallahi har gobe ba gaba da gaba ba, wallahi ko ta baya sai an saba. Mu ba ragwaye ba ne wanda za ku zo ku yi mana ɗauki ɗaya muna ji muna gani mu ƙyale ku, ƙarya ne, ba dai a jihar Borno ba. Sa'an nan ina mai jan hankalin gwamnati da ta ɗauki mataki akan wayannan gayu. Gashi har cewa suke gwamnatin Zulum ɗin nawa take ba su. Ba su san ma adalci aka musu ban, wani gwamnatin ne kashe ku za a yi. Kyat kyat za a kashe ku. Haukar banza, haukar yofi. To saboda haka da wannan daman zan yi amfani in roƙi gwamnatin Borno na alfarma. Tunda har aka iya yafe wa 'yan ta'adda irin wayannan suka kawo kansu aka yafe musu, to akwai wasu abubuwan da muke buƙata a cikin Borno. Akwai wayanda aka kama su laifukansu kalilan ne, wanda sun yi wa gwamnati laifi, laifukan kalilan ne, bai kai na Boko Haram ɗin nan ba. To da Allah muna roƙon alfarma su ma a yafe musu. Sannan akwai wasu 'yan ayyuka ayyuka da matasa suke yi wanda aka kama su da laifi kamar irin na sata da sauransu, wanda gwamnati ta sauke aikin a jihar Borno. Dan Allah su ma muna neman alfarma gwamnati ta bar su. Ina nufin 'yan Ajakuta. A sa musu doka akan aikinsu, a sa musu doka mai ƙarfi wanda idan mutum ya yi sata za a iya ɗaukan kowane irin mataki a kan shi. Don Allah a maida musu wannan aikin, zai rage raɗaɗi na rashin aiki a jihar Borno.